Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.
Wannan ita ce jaruma Jamila Nagudu, wadda ta daɗe tana taka rawa a masana'antar kuma har yanzu ake yi da ita. Na san masu kallo ba za su taɓa manta irin fina-finan da ta fito a ciki ba. Jamila Nagudu ta bayyana cewa zaman aure ya fi ɗaukaka, domin ɗaukaka tana tare da shaiɗan ne. Jamila Nagudu ta ƙara da cewa idan ka biye wa ta ɗaukaka, to ba fa za ki auren ba. Sai dai al'umma da yawa suna kallon jarumai da yawa na Kannywood ba sa son yin auren ne, ko da wani ya fito ya ce yana son su. Sai dai na tambayi Jamila Nagudu, samari da yawa suna son ta, amma suna tsoron su fito su bayyana mata. Sai ta ce:
Duk darajar mace, duk asalinta, duk gatanta, in ba ta da aure shiririta ne. Auren shi ne babbar ɗaukaka. Wannan ɗaukakan da kake gani, idan aure ya zo, ya zama dole wajibi, tunda shi aure haƙo, to ya zama dole wajibi ka ɗauki wannan ɗaukakan ka ije shi a gefe. Matuƙar ka ce ɗaukakan nan za ka ɗaura kanka, to ba za ka yadda ka yi auren ba. Saboda shi ɗaukaka abu ne da yake tafiya kamar da tare da shedan, zai iya sa ka kai wani abu, ai kai kana ganin kai ai mai ɗaukaka ne, wani abin da bai kamata ba, kai kuma a wajenka kana tunanin daidai ne. Gaskiya aure yana sama da ɗaukaka.
Da na ci gaba da tambayar Jamila Nagudu menene ya fi damunta, sai ta ce:
Suna da yawa gaskiya. Akwai abubuwan da yake damuna sosai. Kafin na shiga wasan Hausa, ina zaton kawai haka rayuwa take, kowa na jin daɗin shi, kowa na me. Sai da na zo sai na ga, ah, to ai ana kyamatan yan wasan Hausa. Me ya kawo wannan kyamar? Sai aka ce min ai lokacin da ake fim kaza kaza. Sai na zauna na yi tunani, eh, dole laifukan wa'innan mutanen da ma su bibiye mu, mu da muke fitowa daga gidan iyayenmu mu zo mu yi shooting, mu tashi mu koma gida. So wannan abin gaskiya shine kawai yake damuna, ko in ce yake bata min rai. Inda mutane za su fuskanci cewa ba wa'incan mutanen na farko da suka kafa, to da za mu ji daɗi. Amma rashin wannan adalcin da ba a mana yake bibiyan wa'incan da suka kafa, in har ya zo ya biyo kanmu yake tafiya yake tafiya, shine kawai abin na tuna yake bata mu. To duk wanda da ya san Jamila Nagudu ya san cewa ba ta da wannan, saboda Jamila Nagudu ita ba kowa bace, kuma ita ba yar kowa bace. Ni tunda nake saurayi ma ban taɓa yin saurayi wai dan wane ko kuma a'a, ina yin saurayi daidai da matsayin gidan iyayena ne, saboda duk abin da zai baka zaman lafiya ko kwanciyar hankali shi kake buƙata. Idan ka sa buri ka ce kai ka tashi aure lalle kai sai ka auri wane ko sai na auri dan gidan wane, to wahala ya same ka, kuma ba za ka taɓa zama a gidan mijin ba. Auri wanda yake son ka kake son shi, to za ku rayu da daɗi da babu daɗi. Amma idan aka yi aure wai dan ni wance ne kai wane ne, to ba a zama. Ke wance ne zai ga wanda tafi ki a waje, lokacin ke kuma watakila an daina yin ki ma ana manna hotunan wata. To kawai ki aure dan Allah.
Wani irin kira zaki wa masoyanki da sauran al'umma baki ɗaya?
To kirana na ƙarshe shine ga masoya, har da ma wanda ba masoya ba, shi adalci yana da daɗi. Shi duniyan nan da muke ganin shi baki ɗaya kamar gidan haya ne. Za mu zo mu mutu baki ɗayan mu mu tafi. A je a raba gado, dan wuta ya wuta, dan aljanna ya aljanna. So duk abin da aka ce yau Jamila Nagudu ta yi, kar ya yanke hukunci akan abin da bai sani ba. Misali, sai a ce kai ne ka zo ka ce ai Jamila Nagudu ta ci kaza, kuma alhalin kai innan ba ku. Mu zama masu adalci. Yau in ka tsani mutum, kar ka je ka zage shi. Za ka aihu ce damar laifin tudu ne. Amma ni a duniya ba abin da nake so kamar adalci. In na yi abu ba daidai ba, ka ce min abu kaza nan da kika sai na gyara shi. Abin da ban san shi ba, ka je ka zage ni akan shi, yana min ciwo sosai. Kirana ga mutane shine mu zama masu adalci, ko da a cikin gida ne, ko da akan hanya ne kaga mutum ya maka abin da ba daidai ba, to ka kira shi in kana da dama, ka ce wani abin da kai nan jiya ko shekaran jiya ba, in yana da hankali zai zauna ya gyara. Su zama masu adalci. Yau idan an ce Jamila Nagudu ta yi kaza, kar ka je ka ce eh ta yi, ai za su iya yi. Akwai media, akwai gidan TV, akwai jarida, akwai rediyo. Isar da saƙonka ta wajen, ko kuma ka nemi numbar Jamila Nagudun nan ka ce mata, ko ka mata text, abin da kika yi a wajen kasuwan nan, kin yi kaza, kin yi kaza, ba girman ki ba ne, bai kamata ba. Idan bata gyara ba, duk abin da ka ga dama ka mata shi, saboda ba a duniya muke hange ba, lahira muke hange. Shine kawai kira na ga.